Kaga ƙofa ya buɗe a ce masa Allah, ko ba ƙofa ya buɗe ba? Ƙofa ya buɗe a ce masa Allah. Dan ba mai gafarar zunubi sai Allah. Manzo Allah ma baya gafara. Manzo Allah baya gafara, mala'iku ba su gafara, sai dai su nemi Allah ya gafarta, su yi wa mutum addu'a. To amma su sun ce Inyasi yana gafara. Daga nan ma aka ce yana ba da aljanna, har muridansa suka zo suna sayarwa ma. Duk a ƙasar nan an yi wannan hayaniyar. Har ma an ka ce ka gan shi ranar Litinin, Allah sawara, wadda ya gan shi da wadda ya gan shi, wadda ya gan shi, wadda ya tasassul ba iyaka, duk yan aljanna ne. Ba kai ka gan shi ba? To ni ma in na ganka dan aljanna ne. Wancan ma in ya gani shi ma dan aljanna ne. Wancan ma wanda ya ga, wadda ya ga, wadda ya ga, wadda ya ga. Aljanna ta zama abun banza, ana raba ta, ana sai da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan tasha mai suna Tashar Musulunci, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da wannan lokaci. A daidai yanzu, kamar yadda kuka fara sauraron wannan bidiyo na Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya gafarta masa, mun kawo muku cikakken wannan tafsiri wanda aka gabatar da shi a shekarun baya. Wannan tafsiri ne na ranar 12 ga watan Ramadana 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 miladiya 2021. A cikin wannan tafsiri akwai karantarwa dangane da tauhidi da aƙida da fa'idodi masu yawa. Ya kamata ku daure ku saurara daga farko har ƙarshe. Mun kawo muku cikakken karatun malam ne domin ku saurara daga farkon shi har ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga nan cikakken bidiyon Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau muna 12 ga watan Ramadan. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 24 ko da 5, 20 da nawa, da 4 ko da 5? 24, yawa, 24 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Muna cikin Suratul Ma'ida, in kwana aya ta 76.
74.
74, za mu tayi ta 75. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah ya ce, mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqatun kana yakulani at-ta'ama. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati thumma anzur anna yufakun. Allah ya ce Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wanda ake masa laƙabi da Almasihu, bai kasance ba face shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne. Mal masihu ibnu Maryam illa rasulun, face annabi ne, manzo ne kamar sauran manzanni, illa iyaka shi yana da uwa, bai da uba. Qad khalat min qablihi rusul, gabanin yanzu akwai manzanni da yawa.
Waɗanda su ba 'ya'yan Allah ba ne, su bayan Allah ne, manzannin Allah ne. Baya da bambanci da su, bambancin kawai ɗaya ne. Su suna da ubanni, shi baya da uba sai mahaifiya. Kamar yadda Annabi Adam alayhi salatu wassalam ba uwa ma ba uba, duka ba uwa ba uba, ma manzon Allah ne. Kaga kasancewa Annabi Isa yana da uwa bai da uba ba zai sa ya zama Allah ko dan Allah ba, ba shi zai sa ya zama dan Allah ba. Allah ya gwada ikonsa ne cewa yana halitta yadda ya ga dama. Ga wani an halicce shi ba uwa ba uba, Annabi Adam, ga wani kuma halicce shi daga uwa ba uba. Wannan da Allah ya nuna ikonsa, yana da iko akan komai. Allah ya ce wa ummu siddiqatun, mahaifiyar Annabi Isa mace ce mai gaskiya, mai faɗin gaskiya, yasa ake ce mata Siddiqa. Abubakar as-Siddiq, mace ne mai gaskiya, baiwar Allah, ta gaskata Allah da abin da ya bata. Allah ya ce to da Annabi Isan da mahaifiyarsa Maryam kana ya kula ni ta'ami, dukansu suna cin abinci. To ya Allah ya za ya ce Allah yana cin abinci? Idan Allah ya kasance yana cin abinci, ya zama mabukaci kenan, ko?
Haka ne.
Allah na ainihi kuma baya bukatan komai. Yunwa ma shi ya yi ta, ƙoshin shi ya yi shi. Idan Allah ya ga dama sai ka ci abinci ba ka ƙoshi ba. In Allah ya ga dama sai ka ƙoshi ba ka ci ba. Ko ba haka ba ne? A zai kasance Annabi Isa bai rayuwa he da abinci, mahaifiyarsa ba ta rayuwa he da abinci, kuma sakamakon result ɗin cin abinci sai ka yi ba haya, sakamakon shan abun sha an kasha sai ka yi fitsari. To Allah ce yana kashi yana fitsari? Kaga wannan rashin tunani ne da rashin fahimta na waɗanda suka ɗauki Annabi Isa a matsayin Allah kamar Kiristoci. Sun yadda yana cin abinci, sun yadda yana sha, sun yadda mahaifiyarsa tana cin abinci tana sha. To kenan suna buƙatar zuwa bayan gida, haka ne? To wanda yake buƙatar zuwa bayan gida gajiyayye ne, ajizi ne, ya zama imperfect. To amma saboda hakan nan Allah madaukakin sarki baya buƙatar abinci, baya buƙatar zuwa bayan gida, baya buƙatar komai, saboda cikan mulkinsa, saboda cikan ikonsa. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum ayati, dubi yadda muka bayyana musu ayoyi filla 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 qarara, wanda zai nuna mu cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne. Amma ina sun manzur anna yufakun, ka duba yadda ake karkatar da su. Suwa suke karkatar da su? Shugabanninsu suna musu karantarwa na ƙarya, suna gaya musu ƙarya, kamar yadda cikin wannan al'umma tamu ma yanzu an samu malamai marasa tsoron Allah suna karantar da magoya bayan su ƙarya, su nuna musu wasu su dogara da su wadda ba Allah ba. Ko ba haka ba ne? Har ta kai ma ƙasar nan tsoho ko tsohuwa in zai faɗi ko za ta faɗi sai su ce shehu. Ko ba haka ba ne? Maimakon su ce inna lillahi raji'un ko bismillahi la hawla wala quwwata illa billah, amma ina sai a ce shehu.
wa inna ilaihi
To amma alhamdulillah an samu progress. Wani progress aka samu? Da wuya yanzu ka ji tsoho ko tsohuwa ya zo faɗuwa ya ce shehu ko sidi, ko ba ka ba ne? Saboda karantarwa na tauhidi, saboda Allah ya kawo mujaddadai sun jaddada addini.
Haka ne, haka ne malam.
Allah ka samu mu zama mujaddadai.
Amin malam, amin malam.
Reformers.
Insha Allah.
Daga za mu zama reformers.
Amin, amin.
Mu yi reforming din wannan addini ya koma yadda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda Yahudawa suka rikitar da magoya bayan su, suka dinga gaya musu ƙarairayi, haka cikin al'ummar manzon Allah ma aka samu. Aka dinga kambama waɗansu mutane, aka dinga kambama su. Ƙarshe gashi ma kambama ta kai ma ana ce musu Allah, sun ma fi Allah.
Inna lillahi.
A 'yan hakika me suke faɗa? Ka bar kokonto, Inyasi ya fi Allah.
Inna lillahi.
Suka sake yin wata waƙa, Baba Inyasi.
Baba uban Allah.
Baba uban Allah.
Inyasi.
Inyasi, Baba uban Allah Inyasi. Ya bai ma Allah riƙon duniyan ya kasa, shi Allah ba kenan. Don haka Allah tuba yake yi Inyasi.
Inna lillahi.
Allah yana tuba wajen Inyasi. Inyasi ya bai ma Allah riƙon duniya ya kasa, ana ta rikici.
Inna lillahi.
Haka to shi ma Allah tuba yake wajen wa Inyasi. Wannan kafurci ne ƙarara, kafurci ne wadda ma bai yadda cewa mai faɗan haka ba kafiri ne, shi ma kafiri ne. Don arrida bil kufur kufur, yarda da kafirci kafirci ne. Yawwa, sharri ne na malamai na biɗa, su suka assasa wannan tsiyan. Wai a Najeriya, a arewa, a samu wadda zai ce ma wani Allah. To ina karantar Shehu Dan Fodiyo take? Shehu Dan Fodiyo ya taɓa kiran kansa Allah?
Ina.
Almajiran sun kira shi Allah?
Ina.
To ya kai Inyasi, mutumin Senegal, baƙin fata, macecce mai mutuwa, ya ma mutu, aka ce Allah ne, ya ma fi Allah ma. To in ana taɓa rawo a yi taɓa mai sawu. Mu ɗauka yanzu magoya bayansa ne suka ce masa Allah. To amma ka dubi karantarwar da shi ma ya yi, shi ya buɗe musu wannan ƙofan. Ka bi maganganunsa ka gani. Lokacin da ya zo ƙasar nan, ya je Jos Plateau, ka nemi waɗanda suke gurin su gaya maka abin da ya faru. Ya tashi ya je Kano. Da ya je Kano me ya faɗa? Da ya duba na nan ɓangaren na haka ya ce duk na gafarta muku. To amma ai shi ya sani, almajiran sun sani, wa man yakfiru zunuba
illa Allah.
Ba mai gafarar zunubi sai Allah. To ya ce ya gafarta musu, yaya? Kaga ƙofa ya buɗe a ce masa Allah, ko ba ƙofa ya buɗe ba? Kofa ya buɗe a ce masa Allah, dan ba mai gafarar zunubi sai Allah. Manzo Allah ma baya gafara, manzo Allah baya gafara, mala'iku ba su gafara, sai dai su nemi Allah ya gafarta, su yi wa mutum addu'a. To amma su sun ce Inyasi yana gafara. Daga nan ma aka ce yana ba da aljanna, har muridansa suka zo suna sayarwa ma. Duk a ƙasar nan an yi wannan hayaniyar. Har ma an ka ce ka gan shi ranar Litinin, Allah sawara, wanda ya gan shi da wanda ya gan shi, wanda ya gan shi, wanda ya tasassul ba iyaka, duk yan aljanna ne. Ba kai ka gan shi ba? To ni ma in na ganka dan aljanna ne. Wancan ma in ya gani shi ma dan aljanna ne. Wancan ma wanda ya ga, wanda ya ga, wanda ya ga, wanda ya ga, wanda ya ga. Aljanna ta zama abun banza, ana raba ta ana sai da ita. Ya ta zama abun banza, ana raba ta ana sai da ita. Amma ka taɓa ji ko a hadisi mai rauni cewa wanda ya ga manzon Allah kawai zai tafi aljanna?
Ina.
Kafiran Maka ba su gan shi ba?
Sun gan shi.
Kai muminan ma ba su gan shi ba?
Sun gan shi.
Akwai wani mumini a Madina da ya taba cewa ni dan aljanna ne saboda na ga manzon Allah? In akwai wurin a kawo. A kawo. Allah ka raba mu da bata. To waɗannan ne in kai magana magoya bayan wannan aƙidan sai zo suna tsine maka, suna zagin ka, ce kai maƙiyin waliyai ne. Wallahi mu ba maƙiyan waliyai ba ne, mun tabbatar da akwai waliyi, amma waliyin ƙarya ba ma yarda da shi, ko waliyin gudu. Walitaka ta hakika akwai ta. Abubakar Siddiq waliyi ne, Umar waliyi ne, Usman waliyi ne, Aliyu waliyi ne. Don iyakan walitaka shiga aljanna, sun daɗe aljanna, kuma da tambari da stam na manzon Allah. Manzon Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil, sai da ya riga mutane 10 a lokaci guda. Aka samu al'asharatu al-mubashsharuna bil janna. Amma yau ga waɗansu zo da mummunan karantarwa, an raba musulmai, an kawo ƙungiyoyi a tsakani, kowa da irin nata aƙida ɗin. An bar aƙidan manzon Allah, an bar karantarwar manzon Allah, an koma hayaniya, kamar yadda Yahudawa suka bar karantarwar Annabi Isa, Suka bari suka jawo kansu ƙungiyoyi, suka rarrabu, har Allah ya ce wa agaraina bainahum al-adawata wal bagada abadan ila yawmil qiyamah, saboda tsiyarsu da suka dinga yi. Allah ya sauwaka. Nabi Isa ba dan Allah bane, ba kuma Allah bane, annabin Allah ne, manzon Allah ne. Haka yake da saka sauran duk manzanni. Yawa, wala ya amurkum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufr ba'da iz antum muslimun. Allah ce ba umarce ku riƙe annabawa a matsayin Allah ba. Allah ce shin zan umarce ku da kafirci bayan kun zama musulmi? A rikon annabawa Allah kafirci ne. Annabawa ma fa kenan, balle wanda ba aiko shi ba. In ya sayan aiko shi? Wa aiko shi?
Babu.
Ba da aiko shi. Babu sunansa a Qur'ani, babu sunansa a hadisi. Zero ne over zero. Back to square one.
Badun amsalukum.
Ba wanda ya san shi sai waɗanda suka naɗa shi. To tun da naɗi ne kuma ba sai ku naɗa ne ba?
Haka ne, bari mu ma kawo mu ayin da zamu naɗa kan.
To.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Ci gaba.
الذين آمنوا وكانوا يتقون. Insha Allah mu waliyai ne.
Allah ya ce ala, ku saurara.
Inna awliya.
Kalimatu tanbihin, ala, ku saurara. Inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah na hakika na gaskiya, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa jin tsoro kuma ba bakin ciki a wurin su in mutuwan su ta zo. Su wane ne?
Allazina amanu wa kanu yattaqun.
Allazina amanu Wanda suka yi imani da Allah kuma suke tsara dokokin Allah. To kenan yanzu mu ma muka ga wani yana ƙoƙari wajen tsara dokokin Allah sai mu ce waliyi ne. Alhali a shari'a babu wannan. Ba ka ce ma wani waliyi sai in manzon Allah ne ya kira shi ko Allah ne ya kira shi. Sai dai ka ce kana zato kawai. Ina zaton Idrisu insha Allah ya zama waliyi. Ina zato insha Allah Abubakar ya zama waliyi.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Domin duk wanda ka ce masa waliyi ba zato kake ba, ka fa ba shi certificate na zuwa aljanna. Kuma ba mai ba da certificate na zuwa aljanna sai wa?
Fala tuzakkuni ko wala tuzakku.
Amma ina Allah ya sauwaka. Qul atabuduna min dunillahi, ci gaba ayata.
Na'am. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Yawa, Allah ya ce kul, manzo Allah ka gaya musu, atabuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala nafa'a wallahu huwas samiul alim. Aka ce manzo Allah ka gaya musu, shin yanzu ku riƙa bautan wani wanda ba Allah ba, wanda bai halicce ka ba, bai baka abinci ba, bai baka ruwa ba, bai baka sutura ba, bai baka iskar da kake shaka ba? Haka kowane ƙato ka ɗauke shi Allah ne, kana bautansa, kana faɗuwa, kana kiran sunansa, kana addu'a da sunansa. Kana da hankali kuwa? Eh, kana da hankali tsakani da Allah? To Allah ya ce a ta'buduna min dunillahi, za ku riƙa bautan wani wanda ba Allah ba. Ma la yamliku lakum darran, abinda in ka bauta masa, a idan ka ki bauta masa bai sai cutar da kai ba, in kuma ka bauta masa bai sai baka aljanna ba. Shine ma la yamliku lakum darran wala nafa. In ka ki bauta masa bai sai kai ka wuta ba, in kuma ka bauta masa bai sai baka aljanna ba. To me yasa da yi bautan wannan abun bauta? Shine Allah. Wallahu huwas samiul alim, mai ji mai ilimi, ya san komai, shine Allah abun bauta. An gane wannan? To Allah ya sa mu yi bautan Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Allah kar ka sa mu tashi a sahun mushrikai ran tashin kiyama, ka sa mu tashi a sahun almuwahhiduna. Ka san almuwahhiduna? Masu kadaita Allah. Yawwa, Allah ya sa mu tashi a sahun su. Na'am.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Yawwa, Allah ya ce qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu kuma wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Allah ce wa manzala ka gaya musu, ya ku waɗanda aka ba su littafi, Yahudawa kenan da Christians, kar ku wuce iyaka addininku. Kun san algulu fi dini huwa alladhi adalla kathiran minan nasi. Wuce gona a addini shi ya batar da mutane, algulu fi dini. Alhali abinda ake son mutum musulmi ya zama moderate. Ka san moderate? Wasat, la ifrata wala tafarita. Bai wuce iyaka ba inda aka ce ya tsaya, bai kuma yi sakaci ba, yana nan menene? Waja'alnakum ummatan wasta litakunu nas wa yakuna rasulu alaikum Da haka guluwi shine ka ɗaukaka mutum ka wuce da shi burbushin da Allah ya ajiye shi.
shuhada 'ala shahida.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wucewa, sai wata baiwa tana masa yabo, kuyanga, ya wanda ya fi mu, ya dan wanda ya fi mu, ya wanda ya san abin da za a yi gobe. Sai Allah ce a'a, la ya'lamu ma fil gadi illa Allah. A wata ruwa mai ce aj'altini lillahi niddan, kin sanya ni in zama kishiyan Allah? Allah shi yasa abin da ta yi za yi gobe. Wa ma tadri nafsun nafsun.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'ati. Allah shi ya san lokacin da tashin kiyama. Duk duniya ba wanda ya sani. An tambayi manzo Allah ya shirya tashin kiyama, sai ce mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il. Yace da wanda ya tambaya da wanda aka tambaya duk ilimin su ɗaya, ba san lokacin tashin kiyama ba. Allah ya bar ma wannan makansa, ya ɓoye, ba wanda ya san da'irar tashin kiyama. Duk wanda ya zo ya ce saura shekara kaza da yi tashin kiyama, kamar masu azum turmi, ƙarya yake. Tun muna yara ake ce mana saura shekara 5 a yi tashin kiyama, yau shekara duk ƙarya suke. Amma alhamdulillah ya yanzu ina suke masu azum turmi? Waɗannan yaran ma ba san masu azum turmi ba.
Sun bace.
Sun bace. Kul ja al haqqu wa zahaqa al batilu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Shikenan, Allah ya ce gaskiya ta zo, to ƙarya ta ɓace. Ashe dama in babu gaskiya shine ƙarya take samun gurin zama, gindin zama. In dai akwai gaskiya, ƙarya gudu take. Allah ya ce ka gaya musu wa qul ja al haqqu, gaskiya fa ta zo, wa zahaqal batil, ƙarya ta rugurguje, ta murshe, ta lalace. Saboda haka yanzu ba masu azunturmi. Waɗannan nan ma masu dukan ƙirjin, suna dukan ƙirji suna zara idanu. Wallahi in tafiya ta yi tafiya, za ka neme su ka rasa.
Insha Allah.
In dai akwai ilimi na sunna, in dai akwai ilimi na tauhidi, wallahi wannan hayaniyan za a bar yinta. Haka sai mu yi ƙoƙari mu karantar da 'ya'yanmu tauhidi, mu karantar da al'umma mu tauhidi, kamar yadda Annabi Lukmana Ya ce ya bunayya la tushrik billah.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Awo, aka ce malala ka tuna lokacin da Annabi Lukman yake waɗansa wa'azi, ya ce ya bunayya, kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani ko ka nema masa abokin tarayya. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne babba. Ka haɗa Allah da wani, ka yi zalunci. Wannan zaluncin kuma shine zalunci na kafurci. Huwa zulmun ladhi yukhriju sahibahu min al-milla. Wannan zalunci yakan fitar da mai shi daga musulunci ya mai da shi kafiri. Haka Allah bai da abokin tarayya. Mu koma kan guluwi. Guluwi shine wuce iyaka a cikin komai. Haka manzo Allah ce mata ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah shi kadai. Yace wala tatruni kama aqratin nasara Isa ibn Maryam. Allah ce kar ku daga ni sama ku yi guluwi kamar da kiristoci suka yi guli wajen Annabi Isa, suka ce Allah ne, dan Allah ne. Kaga guluwi ne. Da sun tsaya kan cewa bawan Allah ne, manzon Allah ne, da sun zama ummatan wasata, da sun zama moderate, tsaka-tsaki. To amma ina, sun wuce. Hakan nan iyyakum wa iyyakum wal guluwu fi dini, kar ku yadda ku wuce iyaka a addini. Sannan akwai wani guluwi kuma bayan daga wani amai da shi Allah, shine wuce iyaka wajen fatawoyi da karantarwa a ɓangaren addini. Ka ɗora mutane akan ta'addanci, ka ɗora mutane akan fitina. Wannan guluwi ne, guluwi ne. A zo a yi ta zo da jini, jinin abriya, innocent people, barantattun mutane, ita zo da jininsu. Kai ka tafi lahira, kana nan kana ɗaukar nauyi don kai ka karantar, kai ka dasa wannan abu. A shekarar 10 ana kashe mutane, kashe mata, kashe yara, kashe tsofaffi, kashe musulmi, kashe wadda ba musulmi ba, biduni tamyiz. Ba sa iya differentiating ɗin tsakanin wadda suke kashe. Bam a kasuwa, bam a tasha, bam a maciya, bam a masallaci. Au ta yaya? To karantarwa ne. Sai yasa malamai suka ce duk lokacin da aka samu matsala a wajen mai karantarwa, to sai an samu fitina a duniya.
Sosai.
Inda aka samu matsala wajen mai karantarwa, to sai an samu fitina, sai an zo da jini. Ka bi tarihin duk ƙungiyoyi ka gani, matsala ce ta karantarwa tun daga Khawarij. Duk ƙungiyoyin da aka samu, inda kaga sun yi guluwi, to malaman su suka ɗora su, an samu zalal daga wurinsu. Haka Allah ce qul ya ahlal kitabi, ka gaya ma waɗanda aka ba su littafi, la taghlu fi dinikum, kar ba ku riƙa wuce iyaka. Extremism, ka san extremism ko? Yan tsanani, fanaticism, fanatic su ne. Kashe mutum a wurinsu ba komai ba ne, yanka mutum ba komai ba ne, har ma ba sa jin wani karsashi. Wallahi ko wani bidiyo clip da aka nuna mini, sai da hankali na ya tashi. Mutum yana da rubda ciki, da a zo daidai wajen zuciyarsa daga baya, tash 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 tash. Shi kadai ya kashe mutane sama da 100 a Maiduguri. Wallahi na gani, da baban ban yi bacci ba ranar da na gani. Aka zo da waɗansu bakin ruwa, bakan gada, mutum ya taso da ƙafansa ya zo ya kwanta, a yanka shi, a tura shi a ruwa.
A ɗaure kuma.
A ɗaure. A'a, ni kan ba zan yi haka ba, ni ba zan yi haka ba.
Wallahi.
In zo da ƙafa na ka yanka ni?
Wallahi.
A'a, sai dai idan ka lagarta ni, ni kuma ko kunnenka na kama da haƙori sai na cire dan ka samu wani mark, wata alama, ko ba ka bane?
Haka ne.
Amma kawai in kwanta, ko akuya tana kwantawa ne, ko saniya tana kwantawa? Sai an yi tsiya da ita kafin.
Wallahi, sai an yi kokuwa.
Sai an yi kokuwa da ita, a ɗaura ƙafofinta tana harbi. In ka tsaya mun kai wasa mata tunkure ka kafin ai ta sani mutuwa da ta. Amma kai a matsayinka na mutum ka zo da doguwar riganka, wanda doguwar rigar sama malam.
Wallahi, da jallabiyan.
Da jallabiyansa.
Wallahi na gan shi ne.
Abin tausayi.
Wallahi.
Ya kwanta aka yanka shi.
Wallahi.
Imagine.
Wallahi ni ma hankali na tashi.
Allah sawa. Eh?
A wancan lokacin akwai wani.
A wancan lokacin akwai wani ma.
Wanda shi kuma rami aka tona.
Rami aka tona.
Mutane suna can gefe.
Mutane suna can gefe.
Sai a ce next.
Next.
Sai ya zo tingil tingil.
Tingil tingil.
Sai ya kwanta, sai ya sa hannayensa haka.
Ya kwanta ya sa hannunsa a kafa.
Sai wani ya take nan.
Sai wani ya take nan.
Wallahi sai a danna masa wuka.
A danna masa wuka.
Idan aka danna masa Abu nan sai a sake tura shi rami.
In aka danna masa wuka. Na gani, na ga wannan rami, na gani.
Wannan ni ma Nake ce
Na gani. Akwai wani ma wadda ka gane da aka tuttura din, akwai wani a ƙarshe bai mutu ba. Ka san dutse suka dinga ɗauka suna jefa masa, yana gani. Allahul musta'an, Allahul musta'an, Allah ka tsare. Kuma me yin wannan kuma addini yake yi ko? Wai addini ne kuma zai samu lada. Ladan a wurin wa? Oho. Idan shaidan ne zai bada ladan kuma, idan shaidan ne zai bada ladan. Yawwa. Amma dai Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah Illa bil haqqi.
illa bil haqq.
Kar ku kashe rai wadda Allah ya haramta kashewa, in dai ba ta hanya ta shari'a ba. Yawwa. Guluwi ne. Qul ya ahlal kitabi, ka gaya masu waɗanda aka ba su littafi, la taghlu fi dinikum. Idan an hana su mu kuma fa, kai, idan an hana ahlal kitabi, bacci ne ma kai kake kai? Wannan kai bacci kake ne?
A wannan ba bacci.
Are you asleep? Anta naim?
A idan sai yana kwashe karatun ne.
To ku bashi Qur'ani ya riƙa dubawa mana.
A bashi Qur'ani.
A ganin bacci. Allah. To ai baya dubawa. Ai baya dubawa. Eh.
Ɗaukan Qur'ani yana ƙara ƙara ga
Yana yakan hana bacci, yakan sa kuma ka Abin nan.
Eh wallahi. Yana ƙara sa nishaɗi ma na karatu.
Yana ƙara ga ladan da yake ciki.
Ga ladan da yake Ga ƙara ƙarfin ido ma da wasu suka ce mutum yana ƙara Wallahi.
Ƙarfin idanu yana ƙara ƙarfi da gaskiya ne. Eh. Gairar haq, wadda ba hanya ta gaskiya ba. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku bi son zuciyar mutane wadda waɗannan mutane din qaddallu sun bata min qabl, tun gabanin zuwan manzon Allah. Sun ce Annabi Isa Allah ne, Uzairu Allah ne, dama sun bata tun can. Wa adallu, kuma suka batar da kasiran mutane da yawa. To su waye masu batarwa? Su waye masu batarwa? Malamai mana. Ha? Jahili wa zai batar? Sai dai ƙara batar da kansa, don maganarsa ba ta da kima. Waɗanda maganarsa take da kima cikin al'umma tun can can su ne malamai. Sai sa idan wani ya zo ya yi maganar biliyan 6 da miliyan 800 da za a kashe, ba mai damuwa da shi, ba mai damuwa da shi. Saboda menene?
Ba malami.
Ba malami ba ne.
Wani a gefe can.
Amma wani malami da ya faɗa ɗaya tak, sai duniya ta ɗauki zafi.
Wallahi.
Zagi, bakar magana, ƙarshe wajen 'yan sanda kan magana ɗaya. Kuma abin mamaki majin mutumin nan da kuka ce magana shi ba kowa ba ne.
Waye shi?
Shi ba kowa ba ne, mutum ɗaya ne a cikin al'umma, yadda kowa ɗan Bauchi shi ma ɗan Bauchi. Amma mutumin da ba kowa ba kuma maganarsa ta dame ku? Ai ya kamata tun da ba shi ba kowa ba ne, maganarsa ma ta zama ba komai ba. Amma kaga it's a real contradiction, tanaqudun wadih zahir, warwaran kai ne wannan. Kuma kace wai shi ba kowa ba ne, shi kaman kowane ɗan jihar Bauchi ne. A maganarsa na gaba kuma ya ce ba ɗan ma jiha ba ne.
Daga gaba ma ya sake cewa ka fito ka yi siyasan tun da kai ma kana ɗan Ɗan ƙasa ne.
Ka fito ka yi siyasa.
Eh, kaga duk contradiction ne.
Eh, gaskiya.
Da ka ce mutum ba
ba ɗan ƙasa ba, to kuma ya fito siyasa?
Yana da 'yanci yayi.
Ai ana kuma bai kamata ta yi abin ɗin mutum ba, ta yi approving ɗinsa a matsayin candidate, tunda ba ɗan ƙasa ba ne. A dokan ƙasa nan haramun ne wadda ba ɗan ƙasa ba ya tsaya takara, ya zama aspirant na wani gwamna ko kuma ya zama candidate na senate seat. Bai ba yi ba. Amma ga warwaran kai shi bai sani ba saboda jahilci, jahilci. Saboda haka nan duk wanda ka ga ya bata a duniyan nan, akwai hannun wani bacaccen malami. Duk wanda ka ga ya shirya, akwai shiryayyen wani malami da ya shiryar da shi. Don kalmurabbi ya kunul murabba. Kana zama kamar mai training ɗinka ne, a gane? Wanda ya training ɗinka, you must be like him. Za ka zama kamar shi ne. Mai training ɗinka yin ɓacecce ne, kai ma ɓacecce ne. Me yasa Imam Malik ya ce kar a ba mu yan bidi'an reno? Dan aka ba su reno, wanda aka ba su reno, me za su zama?
Yan bidi'a.
Yan bidi'a, yan bidi'a. Ce ba a ba wa ɗan bidi'a reno. Yanzu yanzu in ka ba shi reno, zai juya shi ya mai da shi ɗan bidi'a, yana kyaman sunna, ya shiga faɗa ma da masu sunna ɗin. Ko ba haka bane? Saboda haka duk wanda kaga ya bata, akwai wani ƙudugun ɗan bidi'a ɓacecce da ya batar da shi. Duk wanda kaga ya shirya, da akwai wani wanda mai abin shirye da ya shirye da shi. Haka duniya take da zaka kai hatara, ka san malaminka, ka san wanda aka ɗauki maganansa. Yawwa, kar ka zama dogma. Me dogma ne? Dogmatism. Kare ya bi ubangijinsa bai sani ba, bai san ina ubangijin da ya zo, kawai shi yana kaɗa wutsiya ne yana bin sa, bai san ina ubangijin da ya je ba. Amma kai kar ka zama kaman kare, idan ka garau, in kuna tafiya da malaminka kana bin sa a baya a baya, in aka samu wani katon rami a gaban ya zo zai fada, kai sai ka kauce.
Haka ne.
Kar ka ce tunda malam ya fada, ni ma bari in fada, sai ka halaka. Yawwa, Allah ka shirye mu.
Kuma Allah ya kawo shirye mu a sanadiyanka.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Ku yi ta mun addu'a Allah tabbatar da digadigai na kan na zame.
Amin.
Domin mai karanta an ya zame, to dubbai za su zame.
Allah ya gani.
Ko gane ba ne?
Allah ya gani.
Wannan kashe-kashen da ake in and out ba zame wani malami ba ne?
A'a, sosai.
Waye kosa ɗin?
Shi.
Shi is the kosa.
Wallahi.
In dai malami ya zame, ya samu zalal, ya yi inzilaki, to shi kenan, Allah kaɗan wanda san wanda zai tafi da su wuta.
Allah ya gani.
In malami ɗan bidi'a ya riƙa ɓacecce, to shedan ma yakan zama ɗan riƙon jakansa ne. Ce mana ina za a je, kawo jakarka. Ya zama oga kwata-kwata. Allah ka tsare mu. Wa adallu kasira, sun batar da mutane da yawa. Wa dallu, su ma suka bata, an sawa isabili, ga hanya mai kyakkiya, ita ce hanyar musulunci. Allah ka shirye mu ya Allah, Allah ka nuna mana shirye.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Jayyid, ahsanta.
Na'am.
Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw kanu yatadun. Allah ya ce an tsine ma Yahudawa a harcen Annabi Dauda alaihi salatu wassalam. Annabi Dauda ya ce Allahumma al'anhum, Allahumma al'anhum.
Allah.
Aka tsine musu a harshen Annabi Isa. Annabi Isa ya ce Allahumma al'anhum, Allahumma al'anhum. Addu'an da suka yi kenan. Annabi Dauda shi da kansa ya ce Allah ka tsine musu albarka Yahudawa. Da Annabi Isa shi ma ya zo ya ce Allah ka tsine musu albarka. Shine ma'anar lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam.
To mu kuma duk wanda ya ƙi gaskiya, ya kauce mata, yana ɓatar da mutane, to lu'ina ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi ma haka ne, shi ma an tsine masa harshen manzon Allah. Yawwa, shi ma an tsine masa. Allah ka raba mu da kauce mu shari'a ko kauce mu sunnan manzon Allah. Allah ya ce me yasa aka tsine musu, me yasa aka la'ance su a harshen waɗannan annabawa? Zalika bima asau wa kanu, saboda saba ma gaskiya da suke yi, saba ma gaskiya, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka. In aka ce ku tsaya a nan, sai ku su ƙetara, ku tsaya a nan, sai ku ƙetara, kar ku ci riba, suka ci. Wala ta'kulu amwalan nasi bil batili, suka ci. Eh? Suka ci. Aka ce musu wala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya ma Allah kishiya, suka saka. Aka hana su tahrifi na littafi. Eh? Yuharrifuna kalima ba'da Suka canja, haka suka dinga yi.
min ba'di mawadi'i.
Kai suka ma rubuta littafi na suka gayyar abin da aka suka ce Allah ne ya faɗa. Ka tuna ayan a cikin Suratul Baqara? Baka tuna ayar ba?
Ban tuna ba malam.
Kanu yaktubuna kitaba bi aydihim thumma yaquluna haza liyashtaru bihi thamanan qalila.
min indillahi Fawailul lahum.
Fawailul lahum.
Fawailul lahum.
Wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma Yaksibun.
katabat yaksibun.
Suka rubuta littafi ya ce Annabi Isa ne ya faɗa, alhali ba daga cikin wahayin da aka yi wa Annabi Isa. Su rubuta littafi a ce an yi amendment, sai a ce Annabi Isa Musa ne ya faɗa, amma an yi amendment. Ka san amendment ko? Yawwa. Ƙur'anin nan ma an so a yi masa amendment ai. Allah ne bai bari ba, domin inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Allah ya tsare Alƙur'ani. Wallahi Ƙur'ani nan ba dan Allah ya tsare shi ba da tunin an canja shi. Allah ne ya ba shi garkuwa. Ko harafi ka canja yanzu kai ga ka tada ne. Ko harafi wancan ya ga an tada shi. Saboda Allah ya sanya shi a cikin
fi sudur alladhina utul ilm.
Fi sudurin ladina utul Ilma.
ilm.
Yana nan a ƙirji an haddace. A duk duniya ba wani littafin da aka haddace shi gaba ɗaya ka samu wani ya haddace shi a kirjinsa. Ba dai sai ya ce maka ya haddace Bible ko Old Testament ko New Testament, ba wanda ya isa. Amma Qur'ani fa, sai ga yaro ɗan shekara 7, shekara 10, shekara 12, in an sa shi a makarantar hadda sai kaga ya haddace, sai ga ya haddace littafi Allah su kutum. Kaga wannan hanya ne ta tsaro. Wa kanu ya tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka, suna keta dokokin Allah.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Na'am.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Yawwa, kun je da Yahudawa suka kasance. Wannan al'umma ma ta fara ɗaukan wannan hanya. Kanu la yatanahawna an munkarin Labisa
fa'alu. ma kanu yaf'alu.
Allah ce sun kasance ba sa hana junansu yin barna, ba sa hana junansu sabon Allah. In an saba ma Allah, shiru, wanda ya yi magana a ci mutuncinsa. Haka suka dinga yi. Barna ta yaɗu gidan kowa, barran wa baharan, ta ko'ina barna ta. To tunda ba masu faɗa da ita, ba masu hana ta. In ka ga barna tana sauƙi a cikin al'umma, akwai masu hana ta, akwai masu yaƙanta. Amma in ba masu yaƙanta, maɓarnata sai su miƙe ƙafansu, su yi abin da suka ga dama, su faɗi abin da suka ga dama, haka suke ta yi. To duk lokacin da al'umma ta samu kanta irin wannan, to ta ɓata. Yanzu haka malaman da suke shiga ƙarƙashin masarauta masu mulki da waɗanda suke shiga ƙarƙashin millionaires ko billionaires masu kuɗi, wallahi in an yi ɓarna ba sa magana. Wallahi tallahi ba sa magana.
Allah kaɗai.
Saboda yana ganya magana abincinsa ya zo ƙarshe, ko ba ka wani?
Ko da a ce yana da tsanani.
Awwa, ba sa magana.
Idan kuma wani ya fito ya yi magana, su za su zuga wannan shugaban da ke jikinsa su ce masa, "Yi ƙarya yake yi, bai da ilimi, bai da ilimi, ƙarya yake yi. Ai addinin nan sauƙi ne."
Addini yusrun.
Addini yusrun. Eh, addini yusrun. Mun yadda addini sauƙi ne, amma kuma rashin faɗin gaskiya ba shi kuma me shi ma yusrun ɗin ne. Ka ɓoye abin da Allah ya sanar da ke a matsayinka na malami. Wallahi duk wanda ya ɓoye gaskiya, Allah ya tsine masa albarka, musamman malami. Innal ladzina
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Jayyid. Na'am. Kamar kana da Mazamiru Dauda.
Allah ya karama, Allah ya sa wala, Allah ya ba mu.
Yau ka sha farfesu ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.
Na ji muryar naka very suitable.
Na gode, na gode ma.
Amarya ta yi farfesu.
Na gode ma, na gode ma. Allah ya kara ma lafiya.
Alaramma.
Akwai ayoyin shirkan da na so duk da na ja su.
Allah.
Allah wallahi.
To lokaci kuma yayi.
Allah wallahi.
Ina malam Sagiru ke shi da me? Shikenan. Eh, da mu fassara wannan ko sai gobe?
Fassara su. Saboda ya je da karatu da rai.
Eh, gaskiya ne. Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ce lalle wanda suka koye hukunce hukunce da muka saukar a littafi, bayan mun yi bayaninsa kuma a littafi, wato Qur'ani kenan, suka ɓoye, to ulaika yal'anuhumullah, wannan Allah ya tsine musu albarka. Kuma wa yal'anuhumul la'inun, Allah ya umarni duk wanda zai iya la'ana ya tsine musu. Wannan la'ana ba za su batta ba illal ladzina tabu, sai sun tuba. Bayan sun tuba, wa aslahu, suka gyara, wa bayyanu, suka bayyana hukuncin da suka ɓoye, to waɗannan kan fa ulaika atubu alai, Allah ce zai karɓi tubansu, domin wa ana tawwabu, Allah ce ni mai karɓan tuba ne. To haka duk malamai masu ɓoye gaskiya, ku sani Allah tsine muku albarka. Kuna ɓoye gaskiya dan dan abin da za a baku. Ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, kuma ku yi aiki don taimakon al'ummanku, ko a baku ko a hana ku, in dai kuka faɗi gaskiya ai ta kai muku. Idan muka gyara alaƙanmu da Allah, alaƙanmu da kowa ta je ta ɓaci. In dai alaƙanka da Allah tana da kyau, alaƙanka da kowa ta ɓaci. Kowa ya ba ƙasa ne, ko shugaban ƙasa, balle gwamnan jiha. In dai ka gyara alaƙanka da Allah, wala alaƙanka da kowa ta ɓaci, za ka tsira na tashin ƙiyama. Amma in ka samu matsala tsakaninka da Allah, Allah ya fushi da kai. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Eh, kanu la yatanahawna an munkarin fa'al. In ana laifi ba su hana junansu, kowa ya saba ma Allah dare da rana, haka suke yi. Allah ce kai, labisa ma kanu ya tib da abin da waɗannan mutane suke yi, suna ganin barna. Manzo Allah ce ko dai yana ga al'ummansa, ko dai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana mummunan aiki, ko Allah ya saukar muku da fitina da musiba, ko kun roƙe shi bare yayi ba. A wata ruwa ya ce ko dai ku umarni da kyakkyawan aiki, ku hana mummunan aiki, ko Allah ya ɗora maƙiyanku a kanku. Ta yanzu ga halin da muke ciki, ba maƙiyanmu na kanmu ba? Su waye super powers? Su ne Turawa, Turawa ne maƙiyanmu a kanmu. Su suke sa mana dokoki, dokokin kasuwanci mu bi, dokokin shige da fice mu bi, dokokin magunguna na duniya mu bi, Suwa suka kawo corona da maganin corona? Folio da maganin folio waye kawo? Duk su ne. Dokoki na ƙasa da protocol duk wallahi Yahuda suka tsara su duka. Hatta Saudi Arabia yanzu dokokin da take bi na shige da fice da hulɗa da tsakanin ƙasa da ƙasa, wallahi irin wanda Yahuda suka tsara ne. Sai dai ƙoƙarin da suke yi wajen haddi, in aka kama ɓarawo ana yanke hannunsa, in aka kama wanda ya kashe wani ana kashe shi, in aka samu mutum ya sha giya ko abin maye da masa hukunci. A wannan ɓangare suna taimakawa duniya, kusan su suke yanzu. Duk duniya yanzu ba wata ƙasa take wannan. Yawwa, duk duniya ba take a wannan fage sun ƙoƙarta, amma wajen hulɗa ba tsarin musulunci ba ne. Yawwa, ba tsarin musulunci ba ne. Na'am, Allah ya ce tara kathiran minhum. Ba karanta ba? A to sai gobe, sai gobe, sai gobe. Da karanta mana tambayoyi amsa gwargwadon fahimta, daga nan kuma sai mu watse. Mun kwana aya ta 78.
Assalamu alaikum. Wannan yana tambaya ne, ce an ba shi gyaran waya ya kai wani waje masu wajen masu gyara. To daman gyaran wannan abun kuɗinsa 1000 ne. To yana da abokin da zai masa kyauta, sai ya kai masa gyaran kyauta. Zai iya ɗaukar 500 ya dawo da mai gyara mai wayarsa da 500?
A'a, kun ji tambayar? Abokin mutum yana da aboki, sai wayar abokin ta ɓaci ko ta lalace, sai abokin ya bashi ya ce ka je ka nemi mai gyara ya gyara mini. To shi kuma abokin da aka bashi ya kai wayan gyara yana da abokinsa da yake gyara, zai masa gyara kyauta, sai kuma ya gyara masa kyauta. Shine ke ce to ₦1000 nan da ya bara je a gyara, zai iya ɗaukar ₦500 a cike kai masa 500. A da abin da ya kamata a babi na amana sai ka same shi cewa ne ka bani wayan kan kai gyara, amma na kai wa abokina ya gyara bai karɓi kuɗi ba, ga kuɗi ₦1000. Sai aboki ya ce a ka riƙe na baka, ko kuma mu raba tsakanin ni da kai. Ya halatta. Al'ithmu ma haka fi qalbika wa karihita an yattala annasu alaihi. Manzala ce laifi shine wadda zuciyanka ma bata kwanta kan abun ba, kuma baka so mutane su sani. To haka nan idan kana so mutane su sani, ya kai masa bayani shi wanda ya baka abun, ba da gyara na kyauta aka yi, in ka yafe mun shikenan, in kuma ka ba ni rabi shikenan, ba ka kuma ga naira dubunka, amma kyauta aka yi. Ba abin da ya kai gaskiya, ko ba ka ba ne? Kamar kai ne yanzu wani aike ka kasuwa, ya san abun ana sayarwa ₦1000, sai baka ₦1000 ka je ka saya. Da ka je mai sayarwa na yiwa ko saboda ya san ka, ko saboda wata alaka, ko kuma a daidan wani dalili haka, sai ya ce ya sayar maka 500 ko 600. To kaga a babi na amana, 400 nan inda 600 ya sayar maka, sai ka dawo wa wanda ya aike ka da 400 nan. In ya ce ya baka, ka ci halal, amma in ya ce bai baka ba, ka ci haram. Kuma yanzu mutane suna irin wannan, musamman masu sana'a, sana'an kafinta ne, sana'an mesin ne, sana'an me, sana'an me, sana'an me. Ka ba shi kuɗi ya je sayo building materials, sai a samu sauƙi. Aka samu sauƙin kuma sai sa a jihunsa, ba naka ba ne, na wanda ya aike ka da sai ya ce ya fi maka. Kai wasu kan ma don cin amana, kun san me suke yi? Idan an sai abun ₦800 ko ₦1,000, sai a saka 1,300 a receipt ɗin. Shi wanda aka sa ya je sayon ya san haka, sai a ɗauki 300 ɗin a bashi. Shi mai kaya dama ₦1000 yake sayarwa, amma an ƙara 300 a kuɗin wanda shi ya aiko shi. Kaga wannan cin amana ce, cin amana ne. Kai kuɗin gwamnati ma ana haka. In aka ci ana so a yi purchasing ɗin wani abu, sai a ƙara Abun miliyan 1 sai a ji a rubuta receipt ɗin miliyan 2 a kai, sai su ɗauke miliyan 1 ɗin. Abin miliyan 10 sai a rubuta miliyan 15 ko miliyan 20, a rubuta receipt wadda ko da auditors sun zo, masu bincike, sai su ga gashi miliyan 2 aka rubuta, haka yake, amma kuma asalin kayan miliyan 1 ne. Ko gane ba ne? Kamar yanzu kwangila ne gwamnati za ta yi ko wani zai yi ko zai wani aiki. Idan abun bai wuce biliyan 1 ba, sai a yi rating ɗinsa, a yi inflate ɗin, sai je biliyan 6 ko fiye ma. Gashi a rubuce, ko da masu bincike wajen sun zo su za su ga haka yake, amma asalin abun bai wuce biliyan 1 ba. Kaga an cuci al'umma, an saci kuɗinsu, an yi mis abin ɗin kuɗinsu, an ɓata musu kuɗi ta hanyar cuta. Haka nan mutane, ku ji tsoron Allah. In ka yi sata da biro, Allah ya ganka, ko da me ka yi. Yawwa, ji tsoron Allah. In aka aike ka ka sayo abu, aka samu sauƙi, ka dawo mai shi. Kuma kada a haɗa baki da kai a cuci wanda ya aike ka, ko da gwamnati ne kuma. Yawa. Balle irin wannan kuɗin ma ba su albarka, ba sa isa. Ni ban ga wani ɓarawon da kuɗi suka ishe shi ba. Ko akwai? Da kuɗin haramun yana isa, da wasu da ba su ƙara sata ba. Ko gane ba ne? Don za ka ga mutum ya riƙe wani mukami, kafin lokacin ya riƙe mukamin da ya fi wannan. To wancan mukamin da ya riƙe wancan ya yi sata, ya kamata a ce inda kuɗin sata yana isa, ya kamata a wannan kan da ya zo ba ruwansa. Ba ba gaba ne? Amma kuɗin haramun ba sa albarka, kuɗin haramun ba sa albarka. Easy comes, easy go. Wai matar ɓarawo ya je ya sata ya kawo ranar kasuwa, sai ya bayar aje a sayar. Da aka je sai aka taya, sai aka ce zai gaya wa mai kayan.
Ta je ta gaya masa.
Ya je ya gaya masa ne. Da ya zo ya gaya masa, ce ka je ka ce a ƙara. Ya je sai je bai gan shi ba, ya tafi da kayan. A ya tafi. To sai ya dawo wajen mai wanda ya ba shi sayarwa. Mai wanda ya ba shi sayarwa ce, ina kuɗi? Ya ce yadda ka saya haka aka sayar. Yadda ka sayo haka aka sayar. Ai ya san ɓarawo ne. Sata ta saci mai sata. Eh?
Ce ko 'yan sanda bai sai kai kara ba.
Ya kai wajen 'yan sanda kara? Ai bai zai kai ba. Ai ma bai ga wanda ya satan ba ma, ya tafi abunsa ya sa kai. Ai bai gan shi ba.
Zai kai wanda ya bai kuɗi kara.
Ya kai wajen wanda ya bashi kayan ya sayar, kai masa kara, ai sai ya fallasa shi. Ai yana jin ya da ce a shi ma sato waye. Ai bai, ai wannan irin baka, ai ba kai wa kara wannan, ne kawai kai haƙuri. Ka sato an sace. Ba ba gaba ne. Tit for tat. Yadda kai haka aka maka. Eh?
Nace in aka je kiyama da a warware kenan.
In aka je kiyama da a warware mana. Shi wancan da aka masa satan na farko za a biya shi. Amma shi wannan ba za a biya shi ba. Wancan da ya satan wancan kuma shi za a kama da laifin sata, kuma a kama wannan ɗin ma. Ai barayi biyu ne. Ko gane ba ne? Barayi biyu ne. Awa. Mai yiwa da ɗan masa ɗan kwaskwariman azaba wanda aka aika ya je sayar. Ta yana tun da ya san na sata ne, kamata ya ce shi ba da je sayar da kayan sata ba. Dan ya yi ta'awun alal ismi, ya taimaka ma barna. Da haka ma in ka sa abu na sata ne ka ce ni ba dan yi dillancin sa ba, ba dan sayar ba. Amma in kai dillanci ko ka sayar, kana da commission na laifi. Amma laifinka bai kai ainihin original thief din ba, asalin barawa bai kai haka ba. Na'am. Kun ji wai har lokaci ya cika. Ta nan lokaci yana gudu. Dama gudun lokaci alamun tashin kiyama ne. In tashin kiyama ta yi kusa, ka ga awa ɗaya kaman Minti ɗaya. Kwana guda ya kaga kaman awa ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To jama'a, a daidai nan muka kawo ƙarshen wannan karatu na Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ku ci gaba da bibiyan tashar Musulunci TV domin samun ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma kawo muku karatuttukan malaman addinin Musulunci. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, ku yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa, ku tura wa sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.